Masu garkuwa da mutane sun sace malamin addini Alfa Fasasi Ola da ɗan uwansa yayin da suke raka gawa makabarta a jihar Kogi. Malamin da sauran mutane na raka gawar wani babban limami mai suna Sheikh Musa Olorunkemi daga Lokoja zuwa ƙaramar hukumar Ijumu. Wani wanda ya sha da ƙyar ya tabbatar da cewa lamarin ya faru ne a Oshokoshoko da ke kan hanyar Lokoja zuwa Obajana da Kabba, kamar yadda a rahoton Tribune. Ya ce motar tasu na gaba da wacce ta ɗauki gawar Sheikh Musa, wadda ya rasu ranar Lahadi 8 ga watan Oktoba. Wata majiya ta tabbatar da cewa lambobin wayar waɗanda aka kama a kashe suke tun bayan da aka yi garkuwa da su. Majiyar ta tabbatar da cewa maharan sun kira iyalan waɗanda suka kama tare da neman kuɗin fansa naira miliyan 10 don a sake su. Ƙoƙarin ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya ci tura bayan rashin ɗaga waya da ya yi yayin da aka kira shi, cewar PM News. Har ila yau, hadimin gwamnan jihar kan harkokin tsaro Jerry Omadora ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce jami'an tsaro suna yin duk mai yiwuwa don ƙwato waɗanda aka sace.